Abin da kika yi ƙawata ban ji daɗi ba. Hakan fa da kika yi zai iya kawo silar rabuwar auren su fa.
Ni ma wallahi sai da na faɗa mata, sannan daga baya na ji ban ji daɗin abin da na yi.
To shi Sanin me ya ce?
Kawai ce min yayi dai bai ji daɗin abin da na yi.
A to ai ko bai faɗa ba, ke kanki kin san abin da kika bi kyauta ba.
Kin ga dan Allah malama, Allah ya baki haƙuri.
Yanzu abin da za a yi, da Allah kawai mu je mu ba shi haƙuri.
To shikenan, bari antin taku ta fito sai in faɗa mata.
A'a. Kawai ki bar shi, ba sai kin gaya mata ba, kin san fa anti tana da matsala, kar ki gaya mata.
To shikenan, nawa zaki bani cin hanci?
Wai ke har yanzu kina nan da shegen son kuɗin ki na tsiya?
Allah, ke kuma ashe har yanzu kina nan da shegen wayan nan naki.
Wa alaikum salam.
Ale alaikum salama, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ka san ta ne kake kallon ta?
Eh, mun dan wayi juna.
Ke a ina kika san su?
Na san su ne a lokacin da na je ƙauyen su mamanmu, muka haɗu da su a tasha.
To gashi nan dai wana ne.
Shi ne ƙanina na biyu.
Ok.
Ƙwarai kuwa. Ita ce wacce zan aura, babu inda take zuwa daga gida sai makaranta ga.
Ita wannan ɗin?
Ƙwarai kuwa.
A riƙe amana saboda shi ina sakin nono sai wani ikama sai shi ikama.
Wannan haka.
Ƙanina ne.
Zo mu shiga ciki.
Gafara ma. Eh, ai dole ma. Liman.
Mai gari?
Ka ga wata rufa-rufa a nan?
Wannan ya wuce rufa-rufa ai.
To yanzu ya za a yi kenan?
Ka san mai gari, yanzu in mun yi magana zai janyo mana kashe aure.
Haka ne. In kuma mun yi shiru mun kundume mun cuci kanmu.
To kuma in kace mu yi magana za mu yi magana to.
To wanzabul wanzabul, kar ka ce komai.
Yawwa.
Amma ni abin da ne yake ɓata rai.
To.
Wannan ƙanina ne fa. Yarinyar nan fa mun an faɗe budiri fa.
Ban gane ba.
da wannan Allah.
Yarinyar nan ɗin?
Wannan. Ana magana ne ma? Na gaya ma.
To ai kwaliyar sama yake dukara gasa.
A ban gane. Ban gane.
Wato ai ni ma na yi dan wasa na a wannan filin ai.
A nan ɗin?
Eh.
Ashe munafiki ne.
A'a, a'a, tsaya mana, tsaya tukuna mana. Ai ba za a ji kanmu ba.
Ban gane ba za a ji kanmu ba.
A'a, kar mu yi haka da kai.
Kai me yasa maciji ne kai baka ramin kanka?
Kai ci girman ka mana.
Ba an ki ya ci ubansa girman.
Kana ji kanmu, kana ji kanmu, kana ji kanmu.
Allah ya tsine giwa dan ubanta, ƙarshen girma kenan.
Ni ba mai yawa ba ne fa, dan kaɗan ne ba.
Dan kaɗan naka ne? Gurin ka ne, filin ka ne?
Ai na ga mai gari kai din ma ba ta haka bace. To kuma dan na yi kaɗan.
Amma ne waye gaba da wani, ni da kai waye gaba da wani?
To wa ya sani abu duhu.
A wai waye ya sani ma? Idan ban kwabe mun da ku ba Allah ya tsina.
Kar mu yi haka.
Ya za ka ce kar ai haka? Ni ai an yi din.
Kai.
An yi din. An yi din.
Me haka ne?
Ya?
Ai wai yanayin tafiyar mu din kenan.
Sulhu muke.
Allah ya isa ka. Ba na son wannan hayaniya, kan ƙara jin wata hayaniya ina son.
Ka Allah ya fi ka. In aka fi ka arziki komai sai ai ma.
Ka ga irin ta ai.
Ban gane na ga irin ta ba.
Na ce kar a ji A'a.
Kai ne maci amana.
To mai gari.
Kai ne maci amana wallahi.
Dan ruwa dan rawan da na takan?
To filinka ne? Ko kiɗanka ne?
Ha.
Allah ya isa dai kawai. Allah ya isa.
Allah ya kare ka. Allah ya kare ka mai gari. Allah ya daura ka kan manyan nan.
Allah ya isa wallahi tallahi. Wannan kiɗan da kai mun Allah.
Ya haƙuri, ya haƙuri mai gari. Ai ni da kai ƙwaryan sama yake duka da kasa.
Dan kai dakata nan malam. Kai wai wani irin taurin kai ne da kaiya?
Haba Hajiya, taurin kai kuma? Wani irin taurin kai gare ni?
Ta ya za a yi ka ficewa ka bar ni a nan cikin gida kuma bayan ka san kai nake jira?
Amma dai Hajiya kin san ai ba bata zan yi ba ko?
Ban gane ba. Me ka ɗauke ni mai gadi ka ɗauke ni koko? Sai ka ficewarka bayan ka san ƙarfe 10 kake fita. Sai ka daidaiti 10 ta kusa yi. Sannan sai ka dawo zungui zungui da kaiya. Ni ban gane irin wannan ba gaskiya Alhaji.
Haba Hajiya, mai gadi kuma? Ni na san ke ba mai gadi ba ce, amma na san kina cikin gida kina bautar Allah da Annabi. Kuma wannan majalisa da muke fita, kin san kullum da safe mukan fita wannan majalisa mu zauna kafin mutum ya tafi wurin aiki, kafin lokaci yayi. Kuma muna majalisa a zaune, kuma sun kuyi sun kuyi haka ce wani dan kwikwiyo.
Wallahi Alhaji baraka ji in ga maka, ni dai na gaji da wannan zaman majalisar saboda babu abin da kuke yi in ba kalle kalle ba.
A'a, yanzu Hajiya, haba Hajiya, da girma na ki ce muna zaman majalisa don kalle kalle, wani kalle kalle zami da girman mu da komai.
Yo namiji har yana da wani girma in dai a gurin kalle kalle ne? Ai babu shiya.
A'a, amma ai ba a tare an zama ɗaya ba, ko hannun yatsun hannunmu ba ɗaya bane ba. In wata majalisa haka ake, mu ba haka muke ba. Mu zama muke a yi tarihi, a yi labarai na Allah da Annabi.
Gaskiya ni dai ban yadda ba Alhaji.
To shikenan sai ki so sarƙa.
Au, ni za ka mayar mahaukaci Alhaji? To wallahi gaskiya ba zan yadda ba, ko duka na zaka ko dambe za mu yi a cikin ɗakin nan sai na biyo ka. Wallahi ba zan yadda ba wallahi.
Kubra, me yasa ya haka ya faru? Me yasa kika bari wannan abu ya faru? Biki ɗauki mataki cikin gaggawa ba.
Wallahi ni kaina ban san haka ta faru ba. Sai jin amai nai da tashin zuciya. Gashi kuma a gaban anti ne babu yanda zan yi. Sai da nai ta gani.
Gaskiya Kubra, ba zan ɓoye miki ba. Ban ji daɗin abin da ya faru ba. Wai a ce har da ke za a zo a ci wa mahaifiyata mutunci Kubra.
Wallahi ni kaina babu yanda zan yi ne, tsiye ni ta dole sai mun zo. Da kuma muka zo gidanku aka ce kun tashi, sai da muka tambayi yara suka nuna mana gidan da kuka koma.
Wai daman Kubra kina da wata 'yar uwa ne? A sani na baki da wata 'yar uwa.
Wallahi ni kaina na manta da ita, sai bayan rabuwanmu da kai na ji wahala shine na neme ta.
Kubra, yanzu menene abin yi? Sanin kanki ne bani da kuɗi, kuma sakamakon rashin kuɗin nan aka tashe mu daga gidan can. Yanzu ya za a yi Kubra?
Kar ka damu Sani. Insha Allah zan san yadda zan dinga yi. Zan nemo kuɗi in kawo maka ka kai mata.
Kai, Kubra babu yanda za a yi a zubar da cikin nan ne? Babu wata hanya da za a bi a zubar da cikin nan?
Wallahi anti ba za ta taɓa amincewa a zubar da cikin nan ba.
Inna lillahi wa
Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ya barka da.
Taliya nake so guda biyu.
Ok, taliya akwai ta 550, akwai ta 500.
Taliyan da muke sayar 250 yanzu kuma ka zo ka ce min 500 550.
Bawan Allah, baka ganin watan azumi ne yazo? Ka san in watan azumi yazo komai ƙara farashi yake.
Kuma shi kenan idan watan azumi ya zo maimakon ku sauƙaƙa mana sai ku kuntata mana kuma.
A'a malam, in ba za ka siya ba akwai mai zuwa siya.
Gaskiya ba zan iya siya.
Yawwa, to je ka. Ha ba. Komai ya ƙara farashi kun sani, amma ku zo ku dinga abun nan.
Malam Aminu.
Na'am, karmakallahu.
Wani abu na ji yanzu wanda ya bani mamaki. Jiya nan na zo wajen ka zan yi siyayya. Wannan taliyar da izo nema wajen ka 250 ake sai da ita. Amma kuma yanzu na ji ka ce masa 500. Kuma ma har 550 wata.
Eh to, ai ka san bisa yanayi malam, idan azumin watan Ramadan ya zo, dama duk wasu kayayyaki muna ɗan ƙara musu kuɗi. Muna ɗan ƙara musu kuɗi sakamakon mu samu abubuwa wanda mu ma za mu gabatar da hidindimun mu na sallah. Shine wannan dalilin.
To a gaskiya Malam Aminu, a gaskiya kuna kan kuskure. Daga manyan 'yan kasuwarmu har zuwa ƙanana muna kan kuskure. In dai akan irin wannan tsarin da ka faɗa kuke. Dalilai da yawa a al'adance, a addinance, a shari'ance,
Wannan abin da aka yi kwata-kwata ga baki ɗaya ya saba da tsarin bil'adama da rayuwa da zamantakewa ta yau da gobe. Azumin nan fa wata rahama ce fa mai zaman kanta wacce Allah Ubangiji ya sako wa bayinsa ita don su ci wannan ganimar rahamar. Sassauci na farko da Allah yake fara yi, sassauci na farko da Allah yake fara yi saboda zuwan Ramadana, sai ya sa ƙofofin nan na aljanna guda takwas kowace sai an buɗe ta. Saboda sassauci da Allah Ubangiji yake saboda zuwan Ramadana, ƙofofin nan na wuta guda bakwai gaba ɗaya sai sa a kulle su. Shaidanu waɗanda za su iya cutar da bil'adama sai Ubangiji ya sa a ɗaure su a cikin sarƙa, kamar yadda manzon Allah ya ba mu labari. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam, wanda shine yake yin zance da Allah, saboda zuwan Ramadana, kowa ya sani a tarihin Annabi ba a taɓa yin wani ɗan adam mai kyauta irin tasa ba. Tafin baiwar Annabi ya fi girgijiya wajen miƙawa da bayarwa. Amma sahabbansa masu rawaito hadisi da malamin addinin Musulunci sun tabbatar da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama kyautarsa ta fi ninkuwa idan ana watan Ramadana. Ba dan komai ba, saboda samun wa al'umma maslaha, samun wa al'umma sauƙi. To amma mu 'yan kasuwanmu da mu kanmu, 'yan kasuwanmu manya da 'yan kasuwanmu ƙanana, ƙananan daga kamfani har zuwa gwangwanin madara, idan mun tashi idan Ramadana ya zo sai mu ƙuntatawa bil'adama, sai mu ƙuntatawa al'umma. Allah Ubangiji da annabinsa suna sassautawa, amma kuma mu da muka ce mun yarda da Allah, mun yarda da manzanta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mun amince kuma irin gwadaban da yake taka nan za mu bi, kuma mun tabbatar da cewa irin gwadaban da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake taka nan ne tsirar. To amma sai mu ce abin ₦10 bari mu mai da shi ₦20. Wannan abin da ya faru a gabana a wajen ka Aminu, ba kai kaɗai ba ne. Kasuwar da ka je kaso haka ne, kamfanin da isa ko da kayan haka ne, kai da zaka siyar, wacce za ta je gida, matar da za ta rarraba ta pieces pieces ta siyarwa da mutane haka ne, walau wanda zai siyar da ruwan sha a halin da ake ciki a irin wannan lokacin idan ya zo haka ne. To gaskiya mu tsayawa mu yi wa kanmu karatun ta nutsu. Wannan duniyar da kake gani, mutum fa bai isa ya samu abin da Allah Ubangiji bai bashi ba. Mutum bai isa ya samu abin da Allah Ubangiji bai bashi ba. Saboda haka lalle mu saukar kan wannan kuskuren da muke, mu dawo kan daidai. Riba a cikin addinin Musulunci halacci, akwai riba a cikin addinin Musulunci, tabbatacciyar magana. Akwai zirmewa, akwai dukan hanci. Kuma bukatan nan duk da kowa yake da buƙata da ita, ba Ubangiji zai biya buƙatar bawa in ba Allah ba. Wannan ba wanda zai biya buƙatar wani in ba Allah ba. Wannan bayanin da nake maka ba zai sa in manta da wani mutum da ni na san shi ba. Kanti yake da shi irin naka, gab yake da gidana. Wannan mutum ya biyo hanyar kasuwanci yadda Allah subhanahu wata'ala ya shirya, ya biyo hanyar kasuwanci yadda manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama ya yi nuni a yi. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa Ubangiji yana son bawa mai sauƙin kai. Inna Allaha yuhibbul abda samhan iza ishtara wa iza ba'a. Bawan duk da zai yi sauƙi wajen siyarwa da zai sauƙin kai wajen siyarwa, Allah Ubangiji yana son sa. Wallahi wannan mutumin ya karanci wannan hadisin ko bai karanta ba, inda ka faɗi 500 ɗin nan yanzu, in yadda ike siyarwa a kanti 250, ya je kasuwa aka siyan masa 500, idan yana da katan 100 a cikin shagonsa ba zai taɓa siyarwa 500 ba.
250 ɗin zai siyar. In kaga ka je wajen sa ya ce maka 500, to sai in haka ije iso a kasuwa. Wannan in haka ka je ka so ba laifi ba ne ka ci riba. Amma da Allah da Annabi kai haƙuri malami. Eh, ayi haƙuri.
Wato gaskiya akan makallahu gaba ɗaya ka sauke ni daga layin da nake wallahi. Saboda na ci buri sosai a sallan nan. Na ci buri saboda gani nake yanda zan tara kuɗi a wannan shagon, domin na ninka komai. Kaga tsari ma ne guda wanda duk kayan abin ₦5 ne na mai da shi ₦10. Amma yanzu wannan nasihar da kai mun gaba ɗaya ta sauke ni daga tsarin da nake kai. Na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Wallahi wallahi Malam Aminu, abubuwa ne barjak a cikin maganganu irin wannan, ba mu da lokaci ne, kuma mutane ne ba su sani ba, wasu kuma sun sani, malamai sun gaya musu amma sun kafirci. Ubangiji Allah ya sauka. Masha Allah, a ɗauko mun wa musulmi.